Gwamnatin jihar Katsina ta fito da wasu sabbin dokoki da matakai da suka shafi tsaro don inganta ayyukan da ake na yaƙi da ta'addanci a cikin jihar. Ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka shine haramta saye ko ɗauka ko ajiye man fetur a cikin jarkoki, wato bumburutu kamar yadda aka fi sani a ɗaukacin faɗin jihar. Yin hakan na da nufin daƙile duk wani yunƙuri na karkatar da mai zuwa ga 'yan bindiga. Har wa yau, gwamnatin jihar Katsina ta haramta zirga-zirga a bisa babura a yankunan ƙananan hukumomin Musawa da Matazu. Kasancewar 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane sun fi amfani da babura wajen harkokinsu. Haka zalika, gwamnati ta hana gudanar da shagunan POS da kuma cajin waya a yankunan ƙananan hukumomin Musawa da Matazu, saboda an lura cewa 'yan ta'adda na amfani da wuraren wajen ƙarfafa harkokinsu. Waɗannan sabbin dokoki da matakan tsaro dai, Gwamna Dikko Umar Radda ne ya bayyana su a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaru Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar, biyo bayan wani taron tattaunawa akan batutuwan tsaro da aka gudanar da jami'an tsaro da shugabannin al'umma da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnan Radda ya yi nuni da cewa tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma shine babban abin da gwamnatinsa ta baiwa fifiko. Ya kuma ƙara jaddadawa al'ummomin ƙananan hukumomin biyu cewar gwamnati za ta ci gaba da aiki tare da jami'an tsaro domin maido da zaman lafiya da daidaito a cikin al'umma.